Abun yana ban takaici wallahi. Don Allah, menene za ka ragu da shi? Wace asara za ka yi don ka ba wa 'yarka dama ta je ta yi aure? Ka ce sai ta gama. In ta gama, albashin ne kake so? Ko certificate ɗin makaranta in ta gama wa kai za ta kawo? Ina ruwanka da za ka ce kar ta yi aure? Miji ne in za ka aurar, ka ce masa, "'Yata tana makaranta, ina so ta ci gaba." Shikenan, me hana? Mata nawa ne suna gidan mijinsu suka yi sakandare ma, suka yi jami'a, har suka je suka zama komi? Don haka kar ka hana 'yarka damar da za ta yi aure, ka tsare mata mutunci da lafiyarta. Duk abin da kake nema na karatun, wata wallahi in bata samu nutsuwa da miji ba, ba za ta iya maka ba, kuma ta je ta ɗebo maka wani abun kunya. Wani bawan Allah ya zo ya tambaye ni shawara, ya ce ‘yarsa gashi tana junior secondary school, junior secondary school, aji ɗaya, biyu, uku. Sai ce ta kawo wani, ta ce tana so, kuma wani ya zo ya ce da gaske yana so. Ta ce mun tana so in mata aure, amma junior mata? Na ce ita ta ce? Ya ce eh. Na ce ka mata. In dai har ka iya ka tambaye ni, to ni abin da zan ga maka kenan, ka mata. Shikenan, ce tunda ka ce haka ne, ba shiri ba, ga yayunta da komi suna makaranta. Na ce tunda ita ta ce ka mata. Shikenan, sai mata aure tana junior. Wallahi gafata malam, wata 9 daidai sun cika, sai gashi ta zo da yaro santalele. Ta dawo gida, ta zo ta haihu. Sai kawo mun yaron, sai ce, "Da Allah malam, ga yaron nan, wance fa ta haihu," yana ta murna. Ya ce, "Da Allah ka masa huɗu ba." Sai na ce masa, kafin in masa huɗu ba, bari in ga maka wani abu. Na ce, yanzu ba gashi ta haifi yaro ba? Ya ce eh. Na ce, na rantse maka da girman Allah da raina yake hannunsa, lokacin da na ce ka aurar da ita ɗin nan, inda ka ki aurar da ita, wallahi yau dole sai ta haihu, kamar yadda yanzu ka ga wannan yaron ta haifa, saboda Allah ya kaddara sai ta haihu a yau. Kuma wallahi da ka aurar da ita da baka aurar da ita ba, yanda Allah ya sa ta haihu nan sai ta haihu yau. Don haka yanzu ba gashi kana murna ka kawo shi ba, yanzu inda ka barta ta haihu akan titi, za ka yi zuwa ka zo ka gaya mu? Ya ce, ka wallahi ka faɗi gaskiya fa. Na ce, ai gaskiya kan ƙwaya ɗaya ce. Don haka akwai yarinyar da da ganinta kawai ka san ya kamata ka aurar da ita ko tana firamare ne. Akwai kuma yarinyar da za ta gama jami'a, ta je masters, baka damu ba. Ku riƙa fahimtar cewa gwargwadon yadda yarinya take, gwargwadon yadda za a mata hukunci. Don Allah, ina haɗa ku da Allah, ku riƙe amanar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan ƴaƴan da suke hannayenku al'umman manzan Allah ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda Allah ka bashi kiwon al'ummata ya cutar da su, Allah Ubangiji ka tsananta masa. Ya ce duk wanda ka bashi kiwon al'ummata ya kyautata musu, Allah ka tausasa masa. Akwai amanan da aka ɗora maka na al'umman manzan Allah sama da 'ya'yan da ka haifa? Don haka ku ji tsoron Allah. Iyaye da yawa daga cikin ku, saboda dalilin boko, boko, mene ne bokon nan ne? Me za ta yi da cewa in ta gama? Mutane nawa ne sun gama bokon bai kai su komai ba, su samu aiki ba, ba su samu wane ne ba? Menene a ciki? Menene wani abin alfahari? Sannan mutane nawa ne suka je makarantar boko da sai da ta yi auren kafin ya sa ta ma mijin, sannan ta je ta yi excelling sama da kowa? Na sha ba da labarin cewa a shekarar 2012 ko 2011 a Malaysia, wata yarinya a International Islamic University, ina tunawa, yarinyar nan ita ce ta zama overall student da take da 4 over 4, saboda over 4 ne suke yi, take da 4 over 4 points. Ita ce tafi kowa maki a makarantar, kuma wallahi medicine ta karanta. Haka da ta zo yin jawabi na godiya bayan an ba